الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. To, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka aka ce duk wanda musiba ta same shi ko ta samu wani nasa ko ya ji labarinta, wannan kalma ita ce mafita: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwan da suke faruwa a duniya, ba duniyar mu ta Najeriya ba, dukkanin duniya, fitintunu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maganganu a kansu, fitintunu na nan tafe, wanda da yawa wata fitinar mai cin addini ce. Mutum zai waye gari da imani, kan yamma ya koma kafiri. Wa yumsi muminan wa yusbihu kafira. Ya kai yammaci da imani, ya waye gari ya zama kafiri. Mutum ya sai da addininsa bi ardin min duniya, dan wani abin kankani na duniya ya sa ka rabu da Allah, ka sai da addininka saboda duniya. Wasu abin da suke faruwa yanzu ga malamai irin na zamani, mutum ya shiga wajen mai mulki, abin da zai gaya mara a gabansa daban, idan ya fito abin da zai faɗa daban. Ka gasgata ƙaryarsa, ka ƙaryata gaskiyarsa, kuma ka fito ka hau mambari ka ce ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. To ko la ilaha illallah ka faɗa, sai ta zame maka matsala, domin ita kalmar la ilaha illallah ba za ta gushe ba, tana kare ka daga kowace irin fitina, matuƙar baka zaɓi duniya akan kalmar la ilaha illallah ba. Idan kana faɗin la ilaha illallah, sai ya kasance abin da zai shafi addinin ka, ci mutuncin addinin ka, bai dame ka ba, abin da za ka sa a aljihunka da kujerarka ya fi damunka, to ko ka ce la ilaha illallah, Allah zai ce ƙarya kake yi. Kar mu dinga wasa da maganar addini, kada mu riƙa wasa da kalmar Allah da kalmar manzon Allah. Yau duniya ba ta wasa da maganar dimokuraɗiyya. Kowace gwamnati yau ana iya kifar da ita idan ta yi jayayya da dimokuraɗiyya. To balle kuma kalmar Allah da ta manzon Allah. Mutum ya yi wasa yana ganin ba abin da zai same shi, akwai hatsari. Kar ka dinga ɗaukan kana sallah kana azumi. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib, walakin al-birra man amana billahi. Babin Allah ba ne kawai ka kalli alƙibla, azhar ta yi kai sallah, la'asar, magariba, isha'i, asubahi. Akwai abin da Allah ya jera maka can. Ka ɗauko Ibadur Rahman, ka ɗauko qad aflahal muminuna, ka jera ka ga rijista da ake cewa ka yi don ka yi zaɓe, ka jefa ƙuri'a. Waɗannan abubuwa guda uku ka kiyaye su? Qad aflahal muminuna, Ibadur Rahman, ka kiyaye? Laisal birra, ka kiyaye? Ka je ka samu malami, ka zauna a zaure, ya fassara maka waɗannan, ka ji kana cikinsu ko baka ciki. To wallahi kar mu yi sake ɗan abin duniya da bai kai ya kawo ba.
Wallahi mutum ya yi ɓarin imani. Idan ka shigo masallaci, kalmar da Annabi ya gaya wa sahabbansa masu albarka da suke magana dujal, dujal, Annabi ya ce, akwai ni kuma abin da nake tsoro gare ku. Ya Rasulullahi, menene? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, riya. Ka zo masallaci misali kana sallah ko kana karatun Alƙur'ani misali, sallar da kake a masallaci kana yin ta yadda ranka yake so, sai wani babban mutum ya shigo, don ka burge shi ka nuna ka isa, sai ka ɗaga murya ka canza karatu, shi kenan Allah ya barka da shi. Karatun Ƙur'ani kake yi, sai wani ya shigo, ko ku limanci aka baka, ganin wani babban mutum yana bayanka, ka canza murya, ka canza ƙira'a, Allah zai barka da wannan mutumin. ‘Yan uwa musulmi, mai hattara da maganar imani, yadda Annabi ya ce mutum zai waye gari da imani kan yamma ya koma kafiri. Kun yi sallah da shi, kun yi komai, ƙila ma kun yi azumi tare, kun sha ruwa, amma yamma tana yi, kalmomin da suke fita a bakinka ƙazamai. Karka mai da Allah abokin wasanka, karka mai da Annabi sallallahu alaihi wasallama abokin wasanka. Alƙur'ani ya fi ƙarfin wasa, haka sunnar Manzon Allah. Wannan rayuwa da ake ta duniya ta yanzu, an riga an yi hawa, abin da ya rage gangarowa ake yi. Kowa ya karɓi boarding pass, abin da ya rage kawai a yi kira a shiga jirgi a tashi. In an tashi kuma ina za a sauka? Kabari. Kabarin nan ka yi shiri ba ka yi shiri ba za ka, ko a ruwa ka mutu, ko a ƙona ka aka yi, ko garu ya danne ka, ko wani yanka ka, ko wani ya make ka, ko ka mutu a ɗakinka. Summa amatahu fa aqbarahu thumma iza sha'a ansharahu. Haka Allah zai maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi na Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, wallazi nafsi biyadihi. Annabi ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, shine Allah. La tazhabu duniya, wannan duniya ba za ta ƙare ba, hatta ya'ti ala nasi yawmun la yadri al-qatil fima qatala wala al-maqtul fima qutila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan duniya ba za ta gushe ba sai an zo wani matsayi na kashe-kashe, wanda aka kashe da zai tashi a ce me ka yi, sai ce wallahi ma ban sani ba, yani dai ya kashe ni. Shi wanda ya yi kisan da za a tsaye da shi a tambaye shi, me wane ya yi ma ka kashe shi? Sai ce shi ma bai sani ba, ya dai kashe ni kawai don ya more. Sai aka ce, ya Rasulullahi, yaya wannan abu zai zama a wani lokacin? Annabi ya ce, alharaju, kisa, alƙatil wal maqtul fi nari, wanda aka kashe da wanda ya kisa duk 'yan wuta ne. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wannan ya kashe ya zama ɗan wuta, menene laifin kuma wanda aka kashe ɗin? Annabi ya ce shi ma da ya samu dama da ya kashe ɗan uwansa. To ‘yan uwa musulmi, ya za mu yi da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya za mu yi? Ga lokaci ya yi. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa har mutum zai kashe maƙoci ko ya kashe ubansa ko ɗan uwan ubansa. Yanzu akan wayar hannu, akan waya ta hannu sai mutum ya ɗauki ran ɗan uwansa ya je sai da ita, bai wuce naira 500 ko 10,000 ko 20,000. Yana murna, ƙila ma a zo zaman makoki da gaisuwa tare da shi. Ya kashe ɗan uwansa haka kawai ba gaira babu dalili. To, ‘yan uwa musulmi, yana da kyau mu yi karatun ta nutsu. Lokaci ya riga ya yi.
Idan mutum bai hattara ba, zai ɓarin imani. Kuma a nan duniya ka zama shaƙi, kana da abokai, ka zama mai kuɗi, kana da abokai, mai sarauta, kana da abokai, mutumin kirki, kana da abokai. Idan ka mutu ka je kabari, baka da kowa, aikinka ne kawai ya biyo ka. Mu yi ƙoƙari mu yi abota na abokai na gari, mu yi ƙoƙari mu yi abokan kirki, mu yi ƙoƙari mu zauna da mutanen kirki. Marar lafiya da yake asibiti yana ƙoƙari ya samu kyakkyawan maƙocin asibiti, babban mutum, ga gadonsa na rashin lafiya, kai ma ga gadonka na rashin lafiya. Ƙila daga ƙauye aka kawo ka, ƙila kuma a cikin gari kake. Wannan mutum Allah ya bashi jama'a suna shigowa, ba wanda za su bashi kuɗi ba ne. Alhaji, barka da ranka yadda, barka da ya jiki, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Ce a gaida wannan ma abokin kwanciya ta ne, wani ya sannu na lafiya. Sai a zawo naira 10, 20, 30, 100, 1000, shi a ba wannan. Ya samu kyakkyawan makoci a asibiti. Shi wannan ba za a ba shi kuɗi ba, amma albarkacinsa sai a ba wannan kuɗi. Idan dare ya yi, duk mutane suka tafi, sai su yi hira: wani a ina ake ne? Ranka ne, ai a ƙauye kaza nake, ko kuma a unguwa kaza nake. To me ake ne? Ranka ne, ai to buga buga muke, mu nan mu nan, kuma Allah yi wannan ciwon ma yanzu siriki na ko makoci na ne ya kawo nan asibiti. To ba komai, in Allah ya fi da mu lafiya muka samu sauƙi, zan haɗa ka da yaro na. Akwai ka iya kaza da kace? Ranka ne, zan iya yi ba. To shi ke, zan haɗa ka da shi. Ka samu kyakkyawan makoci. Haka in ka mutu kana kabari, kai ƙoƙarin tafiya da guziri. Guzirin da za ka tafi da shi kabari, kyawawan ayyukanka. Lokacin da aka sa ka a kabari, aka sa tukwane aka binne ka, dangi suka tarwatse suka baka, to aikinka ne zai karɓe ka. Za a tambaye ka addininka, Ubangijinka, annabinka, ka ba da amsa, ka yi sa'a. Sai Allah ya sa ka ga wani abu kyakkyawa, a maka buɗi, ka hangi aljanna, ka hangi rahamar Allah. Kar ka yi mamaki a cikin kabarin, a ina ai ka fitar ga awa 1, awa 2, awa 3, ayyamin rabbi za ka koma yanzu kafin gaba. Ba maganar dare ko rana, a'a, ka koma ga Allah. Ba maganar ƙarfe kaza a kaza, a'a. Wannan satellite da za a buɗe maka, alkhairin ka za ka gani, kai murna. Ubangiji, abin izinin koma gida man ga dangi shi, a'a. To Allah tashi alƙiyama mana in ga alherin. Idan mugu ne kai, mugun abu za a buɗe ma, in ka gani gaban ka ya faɗi, kai ihu, a yi maka abin da ba ka tsammani. Ci Allah karkata da alƙiyama, saboda wannan azabar kabarin so mun taɓa ne. Idan alƙiyama ta tsaya, wannan tafi yawa. Sannan za ka samu abokin zama a kabari. Kai ƙoƙari ka samu abokin zama na gari a kabarinka, abokin zamanka kyawawan ayyukanka. Za ga wani ba kabari ya bijiro maka, ce Ubangiji, wannan daga ina? Ko kuma ya maka sallama, ka maido mar da sallama, ce an ka san ni? Ce ban san ka ba, amma dai akwai dai bisharar alkhairi game da kai. Ya ce ni ne ayyukanka na alkhairi. A siffar da zai zo maka ni ban sani ba, amma dai za ka gani. Sai dai Allah ya samu ga alheri. Ya ce ni ne kyawawan ayyukanka, kyakkyawar sallah, kyakkyawan azumi, kyakkyawar sadaka, kyakkyawan alkhairi, ayyukanka na alkhairi. Ce na zo ne zan zauna tare da kai har tashin alƙiyama. Sai mutum ya ce Allah a tada alƙiyama in samu alherin gaba. Haka nan idan ba na gari ba ne kai, kai mutuwar banza, kai mutuwar shashanci ta rashin mutunci, ka gama duk tsiyarka a duniya, ka gama cuce-cucenka, ka cuci bayin Allah, Ka zalunce sun maka Allah ya isa, kana murna, kana murna, kana ganin ba abin da zai faru. Yau ga ka kabari, ka shiga kurkukun Allah, kurkukun duniya wanda zai fidda kai, za a yi belinka, za a sassauta maka, za a rage maka, za a yi beli, wani zai yafe ma. Ka je inda ba mai karɓar ka sai aikinka. Kaga wani mummunan abu ya doso maka, babu sallama, ya keto maka gaban ka, ya faɗi, ka yi ihu, ce ka sani, ce ba na son san ka, ina neman tsari, ce kar ka nemi tsari, ni ne miyagun ayyukanka na duniya. Wannan za a yi wa mace, za a yi wa namiji, ba wanda zai ƙetare wannan, kowane ne kai, sai an yi maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana bayani akan azabar kabari. Wata baiwa Allah ta shigo wajen Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda, Bayahudiya ce, ta nemi wani dan alheri. Sayyida Aisha ta yi mata dan wani abu haka, ta ce Allah ya kiyaye ki, Allah ya kiyaye ki azabar kabari. Bayan ta fita, annabi ya shigo, ta ce ya Rasulullahi, ka ji ka je da muka yi da wata mace a nan, Bayahudiya ce, amma ta yi min addu'a ce Allah ya raba ki da azabar kabari. Annabi ya ce azabar kabari gaskiya ne. Shi ne a sai da Aisha ta ce koyaushe annabi ya yi sallah nakan je na cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal. Wallahi jama'a, waɗannan abubuwan da suke faruwa yanzu, suka faru da, suka faru jiya, suka faru yanzu, kuma suke za su ci gaba da faruwa gobe. Wallahi mu tsaya mu yi shiru, mu yi tunanin makwancinmu. Almajiri, malami wanda yake tara jama'a ya gaya musu Allah, annabi, wallahi hattara. Wallahi kar ka faɗi wani abu da niyyar ka kunna wuta, ka koma gefe kana dariya, ka haɗa almajiranka da rigima da wani malamin, ka haɗa almajiranka rigima da wasu almajirai. Wallahi a kul kabari. Mutane sun baka amana, dukiyarsu da rayukansu. Kai ka kwana ka more, ka yi bacci har da munshari, baka kama makara. Waɗanda suka baka amana sun kasa bacci, suna kuka, suna Allah ya isa. Wallahi wannan ɗakin da ka kwanta ka rufe ƙofa da kanka, in ma an harbi ɗakin da bindiga ba za ta kama ba. Wallahi ka yi hattara, in an sa ka kabari ba sai an harbi tukunyarka ba, da hannun an dake ta fashewa za ta yi. Kai hattara, kai tuna wannan ranar da za a sa ka a kabarin. An kai shugaban ƙasa mai ci, an kai shugaban ƙasa mai ritaya, an kai shugaban ƙasar da aka kora, an kai gwamna, an kai minista, an kai ƙaramin sarki, an kai babban sarki, an kai babban malami, an kai babban tajiri, an kai ƙaramin ɗan kasuwa, an kai ƙaramin almajiri. Ba hal tahissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikzan? Ka taɓa wucewa ta makabarta ka ji motsi ko murya? Ka taɓa ji? Ba za ka ji ba. Mai hattara yan uwa, mai ƙoƙarin kwatanta gaskiya da riƙon amana, mu yi ƙoƙarin biyayya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kar ka ce ka isa, kai malami ne, a dinga cewa kai ɗan malami ne, ko kai ɗan halifa ne ko halifa, ko kai ɗan sarki ne ko sarki, ko kai ɗan shugaban ƙasa ne ko shugaban. A'a, ranar shiga kabarin nan mutane suna da suna sha'awarka, ka wuce a mota, an yi jiniya, an yi kakaki, ka miƙe ana akramaka Allah, ayyadaka Allah, ana mai za a sa ka a kabari ana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, ana cewa ku kai kai tashi, ku sa fuskarsa ta kalli alƙibla, a ka dutse nan a tare shi a nan, a ka dutse a tare ka. Sannan tufan da aka kai ka ma sai an zare tufan, an barka da aikinka. Wannan ranar ita za mu ji tsoro. Mai kashe ‘yan uwa, ka ɗau bindiga ka kashe wani, ka ɗau wuƙa ka daɓa ma wani, ka ɗau adda ka sari wani, ka ɗau kibiya ka harbi wani, Ka ɗau sanda ka make wani, ka ɗau mota ka buge wani, ka ji tsoron Allah. In ya ce Allah ya isa, ko kan ya ce Allah ya isa, to Allah fa ya isa. Ka ji tsoron ranar haɗuwarka da Allah a kabari. Kuna kallo za a kama mutum ya yi kisan kai, ya faɗa da kansa a gaban 'yan sanda, to shi ya kashe wane, ko turo shi aka yi kashe wane. To yau kuma mai za ka ce? Ce to ina da na sani, ba zan ƙara ba. To ai wannan a duniya man ka ce ba za ƙara ba, tun da ka zo hannu sai an maka hukunci. Amma a gaban Allah ka ce a mai da duniya zan yi aiki na gari, ba za ka dawo ba. Ɗan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin nan na Abi Bakar ta Allah ya ƙara mar yadda, ya ce da kunnensa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: idza tawajaha al-muslimani bi sayfayhima, idan musulmai guda biyu, ba ce arna ba, kai da kake sallar ka ɗaga makami, ɗan uwanka ma ya ɗaga makami, fakilahuma min ahlin nari, dukkanin ku biyan, Annabi ya ce ‘yan wuta ne. Kila fa hadha al-qatilu ya Rasulullahi, fa ma balul maqtul ya Rasulullahi? A to wannan ya kashe ya zai dan manya da dan wuta ne, to wanda aka kashe shi kuma ya matsayinsa zai shiga wuta? Annabi ya ce innahu arada qatala sahibihi, manufarsa shi ma zai kashe ɗan uwansa. Yaya muke yanzu akan duniyar wani mutum? Ka ɗau makami, gora ko sanda ko barandami, saboda siyasa ko saboda shugabanci ko saboda ƙiyayya ko saboda daba ko saboda farauta ko saboda wani abu, ka make ɗan uwanka ko motsi bai yi ba. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za ka tafi wuta. Kuma nassin Alqur'ani, wa man yaqtul mu'mina, duk wanda ya yadda ya kashe mumini da gangan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa jaza'uhu jahannam. Tambari guda kaza Allah ya sa maka. Wanda ya kashe mumini da gangan, kai ka ba da damar a kashe, kace ko me za a yi a yi ba komai, shi kuma ya je ya aikata ko kuma suka je suka aikata, kana murna an gama da wani, aka ce an gama da shi, ranka ya daɗe, to fa jaza'uhu jahannam. Kai da kai sakamakon ku ta jahannama, khalidan fiha, kuma zaka dawwama a wutar. Wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu. Sakamakon jahannama, Allah ya fushi da kai, ya tsine ma, wa addalahu azaban, ya yi maka tanadin wata azaba mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man a'ana, wanda di ya yi taimako wajen kashe musulmi, walau bi shaɗar kalimatin, ka furta za a kashe ɗin, ka ce kashe, ko kuma ka ce ka, kafin ka ce she shi kashe, ko kuma ka ce ka, ya riga ya ƙare, kana ciki. Saboda haka balle ka ce kashe shi. Idan mutane guda 1000 suka haɗu, kalmarsa ɗaya, ko kashe shi, dukkansu gaba ɗaya hukuncin kisa ya kama su, dukkaninsu gaba ɗaya. Ko ahalari ka duba, idan najasa ta taɓa guri, a wanke gurin, idan ta yaɗu, a wanke tufa gaba ɗaya. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imani. Allah ya tsare mana addinin mu da mutuncin mu. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu mummunar makoma. Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada. Allah ka shirye mu, ka shirye bayan mu. Sai mako na gaba in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله